Danka. To wanzu wannan aikin hajjin da ake zuwa a je a yi, akwai wani abin da ya faru kwanan nan. Wata Kirista, Balarabiya ce amma Kirista, Balarabiya ce amma Kirista, ta ƙalubalanci wani babban malami, ana ce mishi a Sheikh Usmanul Khamis. A bidiyo ta bayyana take magana, sai ta ce yanzu wannan bautan da musulmai suke yi a ɗakin Ka'aba, me suke nufi ne? Suna nufin cewa suna bauta ma Allah ne ubangijin al'arshi, ubangijin sammai da kaisai, ko kuwa ita Ka'abar ake bauta mawa? Tana cewa haza sujud lil Ka'aba aw lillah allazi khalaqa as-samawati wal ard. Shin wannan sujudan ga Ka'aba ake ko ga Allah da ya halicci sammai da kasai? Sannan gashi za mu je, in mun je akwai abin da ake kira Hajarul Aswad. Wannan na gaya maka wani shubuha ne da in ba a kawar da ita ba, to za a sanya mu mutane shakku akan addininsu, har ma wasu su bar musulunci dalilin wannan. Yanzu idan mun je aikin hajji muna ganin asu Hajarul Aswad, me ake yi? Ana shafa ta ko a sumbance ta, a yi mata sallama, assalamu, a mata sallama, an fahimta? Wanda yake nesa ya daga mata hannu ya mata sallama. Sai suka dinga yada cewa to wannan bauta ce ga dutsen ma, bayan bauta ne ga Ka'abar, tunda ba Allah ne a wajen ba, to bauta ce ga Ka'abar, sannan bauta ne ga dutsen. Don haka kuma musulmai kuna bautan gumaka ne, kuna bautan gunki, kuna bautan dutse, kuna bautan wani katangaggen waje. To shi ne tana jiran amsa daga shi Usmanu Khamis ɗin. Banasariya ce, Kirista ce. To kaga yanzu ba akwai matsala ba in aka bar wannan tunanin ya shiga. Kuma wallahi akwai tunanin ya taɓa, akwai wani Kirista da ya yi ridda a Najeriya dalilin irin wayannan tambayoyin. Ba Fulatani ne, bidiyon na a Facebook. Dalilin da ya sa ya ridda shi kuma wani fasto ne ya zo ya same shi, sai yake ce masa kana sallah? Sai ce eh. Ce sallah nawa kake a rana? Ce sallah biyar. Sai ce ka san ma'anan sallah biyar? Sai ce a kan da yake jahili ne, tunda mutanen mu galibi ba karatu ake ba. Sai ce bai sani ba. Sai ce ai wannan sallah biyar da kuke yi gumaka biyar ne, gumaka biyar ne kuke bauta musu. Azahar sunan gunki ne, la'asar sunan gunki ne, magariba sunan gunki ne, isha sunan gunki ne, asubahi sunan gunki ne. Bafulatan ne ce a ai ban sani ba. Shikenan sai ya ridda ba musulunci. Yanzu haka yana cikin kiristanci. Kuma ya fito yana kira a bidiyo ya ce yan uwana ku zo zuwa ga hanyar tsira. Ah, Allah wadanda aka yi lalace. To yanzu an sami kutataccen tunani, yanzu wancan ba an sami kutataccen tunani, ai haka ne. Domin an ce maka ba Ka'abar da kake zuwa kai bauta, to ita kuma Ka'aba ba abin bauta ba ce. Domin mu kuwa mun ce la tadurru wa la tanfa'u, ba ta cutarwa ba ta amfanarwa. Haka Sayyidina Umar ya kalli Hajarul Aswad tun kafin irin wannan shubuha ya zo ya rushe ta. Da ya zo ya tadda Hajarul Aswad, bayan ya gama mata sallama sai ce ke dutse, ba kya cutarwa ba kya amfanarwa. In ba dan na ga manzon Allah ya haka wani ma ba zan ba. Kaga kenan akwai bambanci tsakanin mu da masu bautan gumaka ko babu? Su masu bautan gumaka sun ce gunki yana iya cutarwa, yana iya wa. Mu kuma mun ce Ka'aba da ita da Ka'abar da dutsen ba sa cutarwa ba sa amfanarwa, kawai sha'ira ce min sha'airillah. Kai Allah ya sa da wujiha ce yadda zaka bauta ma Allah. Idan da Ka'aba gunki ne, to da duk masallatan mu sai mu sa Ka'aba, da kowane gari yana da Ka'abarsa, saboda wannan ya zama cewa kamar yadda kowane gida yana da cross, ba haka ba? Ai suna wannan cross din butun butumi ne na Yesu, saboda ya kare, sun ce yana cutarwa yana amfanarwa, zai iya tsare su, ba haka ba ne? Domin kuma mun ce Ka'aba ba ta cutarwa ba ta amfanarwa, wujiha ce. Allah da kansa ya faɗa, fa aina ma takunu fa aina ma tuwallu wujuhakum, sai ya ce fa samma me wajh Allah ko Wata aya Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Sai ce fawalli wajhaka shatr al masjid al Haram. Kawai duk inda kake ka sa setin fuskan ka ya zama masallaci ne na harami, ya zama nan ne alƙibla, amma ba wai ita ake bauta mawa ba. Jama'a, an fahimci abin da kyau? To a nasu wannan kuntataccen tunanin kenan. Ai akwai wani da ya taɓa yin radda a jihar Borno, ƴan uwan shi suka haɗa da shi a waya, ko Allah zai sa ya dawo musulunci, saboda yana ƙalubalantar su da wasu abubuwan da su kuma ba su da ansar su. Shine sai aka kira ni aka ce ga namban sa, mu yi waya da shi, duk tambayoyin nan da yake musu ya min, ni in ba shi amsa, ko Allah zai sa ya dawo. Wala sai na kira shi a waya, sai na ce mishi ni ne wani, ga wanda suka bani namban ka. Ce to masha Allah. Sai na ce mishi an ce kai musulmi ne da ka yarda? Ya ce ƙwarai da gaske. Shi yanzu ya yarda. Na ce wani addini kake? Ya ce addinin Kiristanci. Ya ce to me dalilin yin yardanka? Sai ce yana da wasu tambayoyi, idan na iya amsa mishi tambayoyin zai dawo musulunci. Kaga irin wayannan shigoyi ne da ake saka musu. Sai na ce duka ka turo tambayoyin, ina da amsan su insha Allah. Sai ce na farko, waye mahaifin Annabi? Na ce Abdullahi. Ya ce me ma'ana Abdullahi? Sai na ce mashi bawan Allah. Sai ce to a zamanin mahaifin Annabi akwai musulunci? Na ce babu. Me suke bauta mawa? Na ce gumaka. Sai ce to ina aka samo Abdullahi bawan Allah? Tunda dai annabin baya nan, kafin ma ba annabin bare a san Allah ko? Ba a aiko shi ma barewa, to waye wannan Allah? Yanzu kai da aka wannan tambaya, ya za ka nemo ansar da? To yanzu sai na ce to amma tsaya, me tunaninka game da Abdullahi? Sai ce ai ba gunki suke bautawa ba, to ya nuna wannan Allah ɗin gunki kenan. Sai na ce ba haka ba ne. Kana nufin cewa a zamanin su Abdullahi mahaifin manzala ba su san Allah ba ne? To sun sani. Gumaka suna bauta musu ne saboda ya zama tsani zuwa ga Allah, amma sun yadda akwai Allah. Ya ce in kame misalai a cikin Qur'an, na ce Allah ya faɗa cikin suratul Ankabut, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah. In ka tambaye su wa halicci sammai da kasai, za su ce wa Allah ne. Nace kuma dalilin da yasa suke bauta ma gumaka, in ka koma cikin suratul Zumar, sun ce ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Gumakan mu muna bauta musu ne dan su kusantar da mu zuwa ga wa? Zuwa ga Allah. Kaga sun yadda akwai Allah, da haka Abdullahi Allah sama yake magana. Sun yadda akwai Allah. Nace ka yarda da wannan? Yace eh gaskiya ne. Eh ya gane. Yace to turo tambaya ta biyu. To a taƙaice ya mun wasu tambayoyi wajen guda biyar, duka kuma na bashi ansa. Sai na ce mishi to yanzu ya batun maganar dawo? Yace to zai nazari. Zai nazari. To daga nan dai da kira shi baya dagawa. Yau bai ƙara kira ba. Amma dai shubuha ne aka wadda ita. An gane? Daga ciki ma sai ka irin wannan Hajarul Aswad din da ake zuwa ana wannan nata a wajen aikin hajji. Daga ciki ya kawo irin wannan, shi ma na bashi irin wa'annan ansoshin duka. To kun ga irin wannan tunanin yana nan. Kuma tunanin ya daɗe, amma suna ƙoƙarin dawowa da shi saboda su sa mutane, tunda yanzu an lura mun ɗan yi nisa da karatun addini, mun yi nisa ma da sauraron malamai. To yanzu abu kanan za a zo maka da shi na shubuwa kuma ka rikice. To irin wa'annan matsalolin suna nan guntu-guntu wanda za a sa mutane shakka game da addininsu. Allah ya tsare mu, ya tsare imaninmu. To sai ke cewa wa man kafara, duk wanda ya kafirce yaki zuwa aikin hajji kuma yana da iko, to fa inna Allaha ganiyun 'anil alamin. Allah ya wadata game da talikansa. Dan baka zo ba, baka cutar da Allah ba, kai ka cutar da kanka. Akwai mutanen da a Najeriya wallahi Allah ya musu arzikin da za su je aikin hajji amma sun ki zuwa. Suna nan a Najeriya, wasu ma shugabanni ne na ƙasa. Akwai shugaban ƙasar da a Najeriya an ce bai taɓa zuwa aikin hajji ba. Wai a yadda ake cewa, wai fa. Wai ya ce Allah bai kira shi ba. Me ya kiran? Mutanen da suke cewa Allah bai kira su ba, wannan suna kirkiran ƙarya suna jingina ma Allah ne.
Kuma Allah da kansa ya ce, wa man azlamu mimman iftara ala Allah kaziban. Wa ya kai zalunci ga wanda ya kirkira ƙarya dangana ma Allah? Akwai wanda ya kashi zalunci?